Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta ce duk da sabon ƙarin farashin litar mai, 'yan Najeriya na siyan man cikin sauƙi la'akari da sauran ƙasashen Afirka. Babbar kotun tarayya a Abuja ta amince jagoran 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu ya gana da likitocinsa domin duba lafiyarsa. Yayin da gobara ta ƙone shaguna a Kano, muna tafi da rahoto akan yadda shara ke haifar da cunkoso tare da rufe wasu manyan titunan jihar. Ƙasashen Afirka na iya fuskantar yunwa da talauci sanadin rikicin da ke faruwa a ƙasar Sudan. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV ne yau Alhamis 2 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuli na shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta ce har yanzu ana shan mai da arha a Najeriya la'akari da sauran ƙasashen Afirka. Mai magana da yawun ƙungiyar Yakubu Sulaiman ne ya bayyana haka, ya ce ko da wannan ƙarin da farashin da aka samu a kwanan nan a Najeriya, farashin litar man yana da arha la'akari da sauran ƙasashen. A wata ganawa da ya yi da Arise TV dangane da hawa da wato hawan farashin litar man, ya ce duk da ƙarin farashin da aka samu ana shan fetur cikin sauƙi a ƙasar. Sai dai Suleiman ya alakanta tashin farashin litar man da aka samu ranar Talata da hawan farashin dala. Ya ce wajibi ne a dinga fuskantar hawa ko saukar farashin man la'akari da yadda ake sayar da ɗanyen man a kasuwar duniya. Sai dai ya ce sam dillalan man fasa cikin farin ciki da tashin farashin litar man da ake samu. Sannan ya ce kaf ƙasashen Afirka, Najeriya na da mafi sauƙin mai. Sai dai sannan ya ce ba sa fata farashin ya sake ɗarawa daga yadda yake a yanzu. A ranar Talata ne dai aka wayi gari da sabon farashin litar mai wanda ya koma naira 617 zuwa 630 maimakon naira 540 da ake siyarwa. Farashin man ya kai naira 540 kan kowace lita bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a Najeriya a jawabin da ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da roƙon shugaban 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu na duba lafiyarsa. Alƙaliyar kotun Justice Binta Nyako ita ce ta amince da roƙon a zaman kotun na yau Alhamis. Kotun ta amince don ya gana da likitocinsa na musamman ƙarƙashin kulawar tsaron da ake yi a kansa. An miƙa roƙon hakan ne ƙarƙashin gungun lauyoyin da ke bashi kariya bisa jagorancin Farfesa Mike Ozekhome. Kotun ta amince da buƙatun nasu don ganin ya gana da likitansa na musamman don duba lafiyarsa. Sai dai kotun ta ce za a kula da lafiyar tasa ne ƙarƙashin sa idon hukumar tsaron ta DSS. Sannan kotun ta hana hukumar DSS shiga hurumin da ya shafi 'yancinsa. An tsare jagoran ƙungiyar IPOB bisa zargin ta'addanci da yunƙurin kafa ƙasar Biafra a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga 22 a jihar Katsina. Sojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe 'yan bindigan a ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari, kuma mafi yawa daga cikin 'yan bindigan da aka kashe yaran rikakken ɗan bindiga Abdulkarim Boss ne wanda aka kashe a baya. Jaridar PR Nigerian ta ruwaito cewar an kai harin ne a wasu tsaunuka na 'yan bindigan ke ɓuya. 'Yan bindigan sun wato suna yin garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa wanda suka addabi mutanen yankin har ma da matafiya. Sannan a harin da aka kai an lalata sansanin 'yan bindigan. Mai magana da yawun na sojin saman Najeriya Edward Gabkwet ya tabbatar da kai harin wanda aka yi a ranar Litinin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV ne. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako kan lamba 08096399266.
Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Ina masu buƙatar kayan waya kamar caza, airface, screen guard, Bluetooth da sauran kayan amfani. Kin Power Accessories Alfarma Communication sun kawo muku kayan amfanin waya masu kyau da inganci. Rigar waya masu kyau da ado ga inganci, suna bayar da sari ko masu sayan ɗaiɗai tare da kai muku a duk inda kuke domin jin daɗin abokan hulɗa. Kin Power Accessories suna nan a kasuwar Bata, gidan Baba na Begu, ko ku tuntuɓe su akan lambar waya kamar haka: 07033713371 ko kuma 07086666630. Kin Power Accessories, mun shirya share hawayen masu ta'ammali da kayan wayoyin hannu na zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Al'umma a jihar Kano na ci gaba da kokawa dangane da yadda ake zubar da shara a manyan titunan jihar. Wasu manyan tituna a jihar Kano sun kasance a rufe sanadin jibge shara da ake yi ba tare da an kwashe ta ba. Yahaya Balafage ya haɗa mana rahoto a kai.
Kamar yadda kowa ya sani, sharar bola ta cika wasu tituna daga cikin manyan titunan garin Kano, idda kuwa jama'a ke kuka da taruwar sharar a titi, hakan na ci musu tuwo a ƙwarya. A cikin zagayen da mujallar Matashiya TV ta yi a hanyoyin garin na Kano, mun ga idda aka zuba shara ba bisa ka'ida ba, kuma hakan ya nuna mana yadda sharar ke hana mutane wucewa sakamakon cushewa da ta yi akan hanya. Sharar ta kai akalla kwanaki 30 ko sama da haka akan hanya, ana shakar wari kuma da cunkoso akan hanya. Yanzu haka lokaci ne na damina da ake neman kariya da cututtuka masu yaɗuwa, amma ga tarin bola a cikin al'umma, hakan kuwa babbar illa ce. Cikin zagayen da mujallar Matashiya TV ta yi, mun samu korafi na al'ummar kasuwar Bata da ke Kano da kuma New Road da kake. Mun samu korafi daga al'ummar cikin zagayen da mujallar Matashiya TV ta yi, mun samu korafi na al'ummar kasuwar Bata da New Road da ke Kano, inda suke kokawa bisa yadda sharar ta taru da yawanta akan hanya, kuma sun bayyana cewa wannan bola tana haddasa mummunan wari da kuma haddasa cunkoso akan hanyar.
Tana damun mu sosai sosai kuwa, da wari da waye, gashi nan dai muna dai buƙata don Allah gwamnati ta taimaka don Allah.
Da za a zo a dinga kwashewa akai-akai, wannan ba komai ba ne. Kuma abu na ɗaya, yaɗuwar cututtuka mafi akasari bola ce.
Wallahi manyanmu dai masu ɗan shaguna a nan sun kai ƙorafi, to na wannan shine ma na ƙarshe da suka kai ƙorafin. Allah ya taimake mu, ran da suka kai ƙorafin a ranar aka zo da yamma aka fara kwashe ta.
Sunana Samuel Peter, muna kan New Road Park. To kin ga akwai ƙorafi, in kin ga sabon gwamnatin bolan ya kai har can wancan lemon. To daga can an kwashe wannan bolan mata kai nan, dan nan ne kawai ba bolan. Kin ga sun fara yin aikin amma ba su ƙarasa ba.
Sannan shi ma shugaba a kasuwar ta Bata ya nemi taimako daga ɓangaren hukumar ta shara da ta kwashe bolar don ta kai tsawon kwanaki a wurin.
Sunana Jibrin Suleiman, chairman ɗin 'yan tebura na ƙofar gidan Alhaji Salisu Barau mai gishiri. Ina roƙon gwamnati mai albarka a ƙarƙashin shugabancin ɗan zago a taimake mu a share mana wannan shara da ta zo aka zuba a nan jikin ƙofar gidan Alhaji Salisu Barau mai gishiri. Wannan shara da aka zuba ta tare ne sakamakon wani kwashe aikin kwashe kwata da muka yi, aka dan zuba ta a gun mutane suke tara ta a gurin. Akalla sharar nan za ta kai kwana 25 a nan gurin.
Sharar ta bola ba iya nan ta tsaya ba, har da kan titunan New Road da ke unguwar Sabon Gari, Galadima da titin France da kuma titin Murtala Muhammad Way da wasu titunan a garin Kano. A nasa martanin, shugaban hukumar shara ta Kano Haruna Ahmad Danzago ya yi bayani akan dalilin taruwar sharar.
Da nake magana da kai yanzu nan, daga a tsohon labarari nake, Hasiya Bayero Primary School da Secondary, bayan gidan mai martaba sarki, sai da muka yi sawu 60 a wannan gurin. Kuma wannan shara mun gaje ta ne a gwamnatance, kamar yadda ake gajin liability, mun gaje ta matsayin liability ko matsayin wanda ake an mana kamar kadara. Saboda haka mun iya daga cikin aikin da muka yi. Saboda haka a gurare da dama muna sanar cewa akwai shara, amma ba shakka muna aikin da ya kamata mu yi, muna kwashewa insha Allah.
Na'am, to wani mataki za a ɗauka domin?
Muna kan aikin yanzu ma, daga aikin muke, kuma za mu ci gaba da insha Allah. Nan da sati 2 ka sake dawowa kai kallo in Allah yadda.
Shikenan, yanzu an ba al'ummar Kano tabbacin?
Tabbaci ne, ai aikin da muke yi muka ba tabbaci. Nan da sati 2 insha Allah mafi yawan gurin da ake zuwa shara kan hanya za mu hana zuba gurin shara kan hanya. Gurin da yake kuma dump area ne za mu ba da izini a zuba. Duk inda aka zuba kuma za mu je mu kwashe. Amma gurare da yawa suna zubawa ne akan hanya, ba wai a gurin da gwamnati ta ware ba.
Sannan ya ci gaba da cewa ya bayar da makonni 2 don tabbatarwa al'ummar Kanan sharar ta bar dukkanin titunan. Anas Muhammad Sani, Amina Muhammad Tahir Skuwa, Yahaya Balafage.
Hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce wasu shaguna sun ƙone a sakamakon wata gobara da ta kama a kasuwar Rimi. Al'amarin ya faru a daren ranar Laraba wayewar yau Alhamis. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce shaguna 10 ne suka ƙone a sakamakon gobarar. Ya ce wani mai suna Magaji Umar ne ya sanar da su tashin gobarar. Sannan gobarar ta faru ne a ɓangaren sayar da tabarmi, gado da kayan katako. Jami'an kashe gobarar sun bazama don ganin an daƙile hakan. Sai dai shaguna 10 sun ƙone daga cikin wato shagunan da gobarar ta kama. Ya ce a cikin wurin da suka ƙone akwai shaguna shida da kuma rumfuna guda huɗu. Hukumar ta gano cewar gobarar ta faru ne a sakamakon wutar lantarki, har ma ta baiwa 'yan kasuwar shawara da su dinga kula bayan sun tashi daga kasuwa. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, manoma a ƙasar Sudan sun bayyana yiwuwar samun ƙarancin abinci sakamakon rikicin da ke faruwa a ƙasar. Masana sun ce hakan wato a ƙasar Sudan. Masanan sun ce hakan na iya haifar da talauci da yunwa a ƙasashen Afirka. Wasu mutane da aka tuntuɓa a jihohi daban-daban na ƙasar Sudan sun bayyana cewa rikicin ya haifar da tsaiko wajen yin shuka a gonaki. Sannan rikicin ya haifar da tsadar kayan amfanin gona kamar taki, iri da sauran kayan amfani, ciki har da man fetur. Masana a ƙasar sun yi bayani cewar hakan na iya haifar da yunwa da talauci wanda kuma zai iya shafar wasu ƙasashen Afirka. Wani ƙiyasi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewar mutane miliyan 19.2 na iya fuskantar yunwa maimakon mutane miliyan 16.2 da ke fama da yunwar a yanzu. Rikicin ƙasar Sudan wanda ya haifar da tsaiko ya samo asali ne bayan da jami'an sojin ƙasar suka rabu biyu. An kai hare-hare da dama wanda hakan ya haifar da lalacewar kadarorin gwamnatin ƙasar. To masu kallon mu, duka duka wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.